Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa. Na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Da fatan an sha ruwa lafiya. Ubangiji Allah ya amshi ibadunmu, ya sanya mu daga cikin bayin shi ‘yantattu. Mun gaida shi na nufi kujera na shimfiɗe Nana a kai. Faɗa ya Amina ta fara min, wai me yasa na dawo da yaran bata gama hutawa ba. Dariya daɗin sai ya ce ke ma kin san ba za su zauna ba a can sun ga Khadija. Wuri na samu sai da na kai zaune na ce mata ai ba ke za ki kula su ba tun da ina nan. Ta ce har kwana nawa za ki yi da za ki ce hakan. Ni wallahi da kin bar su a gurin Hajiya da ya fi min sauƙi. Ban yi magana ba sai kallon Maryam da na ce a kawo miki ruwa ne ki sha. Yaya Adam mijin ya Amina ya kalle ni ya ce lalle ba zan gane Khadija ba a hanya. Wannan irin canzawa a lokaci ɗaya fa kin koma wani classic lady a lokaci ɗaya haka. Dan kallon shi ne cikin zolaya na ce ya Adam har da kai cikin faɗan hakan. Dan Allah abin da wasu ke faɗa min yau kai ma ka faɗa min hakan. Ya ce wallahi Khadija kin canza min ne gabaki ɗaya lokaci ɗaya. Yana min shaƙiyanci da zolaya na. Ya jima zaune muna hira da shi wanda hira duk na karatunmu ne kafin ya ce zai shiga gari ya sayo abu. Yana fita ya Amina ta bi bayan shi ni da Maryam muka kalli juna muka yi dariya saboda yadda suke kula junansu gwanin ban sha'awa da su. Na ce shi ne kuke son haɗa ni da wani mai tarin iyali haka mutum ko marmari babu wallahi ni bai taɓa burge ni ba Allah. Dan namiji ba marmari haka ai ba mijin aure ba ne ke ma kin sani. Maryam ta ce min an faɗa miki har a gida haka yake da iyalin shi ba marmari waje. A waje ne dai yake haka. Amma ai namiji bai gintsewa iyalin shi koyaushe ke dai sai dai idan ba kya son zama da kishiya. Na ce ba kuma zan zauna da ita ba don uwata da yayyina duk ba mai kishiya a cikinsu. Baki ta taɓe min ta ce sai aka ce miki abin na gado ne ke ma ba za ki zauna da ita ba ko? Ai su ma dace suka yi ba ki san gaba mai zai faru da su ba. Ya Amina na shigowa na ce au fatan da kike masu kenan. Ya Amina kin ji wai ya Adam zai ƙara mata wata rana. Da saurin Maryam ta ce kada ki min sharri wurin anti fa. Nan ta koro mata kan maganar ta yi dariya tana zama ta kallon ta ce dama ina son magana da ke ai. Ɗazun bayan fitar ku har gidan nan mommy take. Har gidan mun nan mommy take akan zancen ki da Abdulsamad. Da sauri na ce wani zance kuma? Ni fa ina ganin gobe zan bar garin nan ma. Dan ba zan so abin da zai kawo min fitina a tsakaninku ana zaune ƙalau ba. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce ni ma abin da na faɗa ma mommy kenan wallahi. Ga matar shi Fati muna mutunci da ita za a ɗauko wannan maganar kuma yanzu. Dan Allah a bar zancen a mutunce da kika ce kawai. Ya Amina ni abin na ban mamaki fa. Mutumin da bai taɓa cewa yana so na ba, bakina da nashi shine za a kawo wannan zancen. Idan haka ne ko mutuncin a bari ma shi ya fi. Kafin ta yi magana waya ta yi ƙara jin sunan momi da ta ambata ya sa ni kallonta da sauri tana faɗin i ta dawo ga mazauna a tare ma. Na ga tana duba wayar ta aje bata ce da ni komai ba ni ma ban tambaye ta me ta ce ba muka ci gaba da maganganun mu. Maryam dai tana zaune tana sauraron mu. Ba mu jima ba muka ji sallamar momi a ƙofa. Shigowa ta yi duk na ruɗe a lokaci ɗaya ashe ba ita kaɗai ba ce tare suke da Hajiya Mama. Suka shigo da sallama suka shigo da sallamar su muka karɓa musu. Miƙewa ne zan shige ciki bayan mun gama gaisawa da su. Tun kan su zauna ina kuma zaki dawo ki zauna ai gurin ki muka zo in ji momi. Simi simi na dawo na zauna a ƙasa wannan karan tare da dukar da kaina ƙasa. Ina sauraron su momi ta ci gaba da magana Khadija. Ta ambaci sunana. Hakan bai sa na iya ɗago kaina kalle ta ba na ɗan amsawa da na ciki ciki ta ce me ke faruwa ne tsakaninki da yayanku. Muka ji amsa saɓanin wadda muke tsammani da farko. Shiru ne sai ƙara dukar da kaina ƙasa da ni ta ce Khadija idan wani abu ne kada ki ji nauyi ko kunya ki faɗa mana ra'ayinki tunda kika ga mun taso mun zo da kanmu. Kin san ba maganar wasa muka so da shi ba nan. Kaina na ƙasa nauyi da kunya ya rufe ni a lokacin ban san yadda zan ɗaga kaina na ba su amsa ba. Muryar Hajiya Mama Janti tana faɗin ki saki jiki ki yi magana ni a matsayin 'yar ciki na nake ɗaukar ki Khadija. Magana ce ta fahimta don shi mun kasa gane inda ya dosa ga maganar shi. Ƙaƙa ƙara ƙara ƙaƙa. Ga wurin faɗin magana sai dai babu hali a gare ni. Momi ta ce, Shi ya nuna mana da muka tuntuɓe shi kamar kun gama tsaida magana a tsakaninku da shi, wanda dama haka mu muke fatan mu ji. Yau ya fito da kanshi ya nuna ga abin da yake so a ranshi. Kin san baban gidan mutum ne mai murɗaɗɗen hali da ba a gane kanshi a lokaci ɗaya. Idan bai ra'ayin abu ba, baya yi ma abin kallon muhimmanci sai ya ga dama. Muna farin ciki ga abin da muka ji, sai ga Yusuf ɗazu ya zo mana da wani magana wanda ban fahimci me yake nufi da amsar ki ba. Dan haka muke son ji daga bakin ki. Dan idan kin tafi yanzu ba mu san lokacin da za ki dawo nan ba. Maza dan yanzu ba ki faye shigowa garin ba. Kai tsaye kamar a da da na kai tsaye kamar a da da a nan kike yawan hutunki. A hankali na ɗago kaina sai na duka na ce, "Momi, ni ba soyayya muke da yaya Abdulsamad ba. Dan bai taɓa cewa yana so na ba, ni ma haka ban taɓa jin san shi ba. Su ne dai suke fahimtar hakan a tsakaninmu." Ashe Khadija, murya Hajiya Mama ta katse ni ta ce, "Soyayya kuma? Wanda Yusuf ya faɗa mana a tsakaninku idan ya fi hakan, ai ya ɓaci. Shi nashi kallon soyayyar kenan a bauɗe yake nuna maki halin baban gida sai shi wallahi. Da farko da na ji wannan zancen na fi kowa farin ciki da jin haka. Amma kuma sai magana ya zo mana ta karkace wai kin ce ba komai a tsakaninku. Shi yasa na taso da mominku mu zo mu ji wannan maganar da kanmu. Khadija, kamar yadda kika sani baban gida yana buƙatar taimakon macen da ta san kanta don gyara halayyar shi na wanda yake mai murɗaɗɗen ra'ayi. Wanda sai macen da yake zaune da ita jaruma ce za ta ƙwato min shi daga tarkon wannan matar da yake aure a gidan shi yanzu. Kin dai san komai Khadija, ba sai na faɗa ba yanzu. A nan kin san komai da ke faruwa da shi tunda kusan a tare muke da ke da ‘'yar uwarki a unguwar nan. Don haka don Allah Khadija ina roƙon alfarma a wurinki da. Da sauri na ɗago kaina a lokacin har na fara waye a fuskata na ce cikin ƙarfin hali, "Mama, ba zan iya ba, don Allah ki yi haƙuri, abin da kuke nufi ba shi ba ne a tsakaninmu. Wallahi ko mama, Momi, ku fahimce ni mana, wallahi ba komai a tsakanina da shi." Momi ta gyara zama tana faɗin, "Na fahimce ki Khadija, abin da kuma muke roƙon ki shine ki yarda da buƙatar mu akan shi. Dan girman Allah ki tausaya wa mahaifiyarki tunda ta tago gare ki. Yanzu kin san maganar ba ƙaramin magana ba ce." Ya Amina ce ta sa mana baki dan tunda aka fara magana take jin wani iri a ranta. Ganin kamar suna son su tirsasa ni abin da ba na so ne. Abinka da ɗan uwa ta ce, "Dan Allah mama ku bar zancen nan a yanzu. Zan zauna da ita mu fahimci juna dan yanzu ba ta a cikin hankalinta. Za ta iya rikice mana a nan dan Khadija na da iska masu ƙarfi. Yana iya tashi yanzu haka a nan idan ranta ya ɓaci." Jin haka ya sa suka kalli juna da mama suka yi murmushi. Mama ta ce, "Hakan na da kyau. Ba sai mun tsaya wani dogon magana ba yanzu, ai kun fahimce mu." Ya Amina ta sake faɗin, "Momi, da an bar zancen nan don Allah ko don mutuncin da ke tsakanina da Fati. Kada ta zargi wani abu a kai." Hajiya mama ce ta yi magana ta ce, "Ai wannan abin har Fatin taimakon kanta ne. Idan ta gane, balle Fati ba mai matsala ba ce ba, don haka ku kawar da zancen Fati yanzu. Dan za mu fahimtar da ita komai ta gane. In Allah ya so zan yi magana da ita, za ku ji in Allah ya yarda komai zai zo da sauƙi." Ta lallaɓa su don su tafi don ita ma kanta abin ya bata tsoro don bata ɗauka abin zai zo a haka ba. Miƙewa ne na bar su a falon, Maryam ma ta rufa min baya zuwa ɗakinta. Ta same ni na kifa kai a filo ina kuka a hankali. Zama ta kusa da ni ta dafa ta da faɗin, "Miye kuma na kuka Khadija? Ina sai kina yi za a yi. Wa zai sa ki auren dole a yanzu? Idan ba kya so ai ba mai maki dole. For God's sake Maryam. Ya su momi za su yi ma haka, za su zo su sa ni a gaba. Mama tana roƙo na akan wannan muskilin ɗan nata. Yaya kike gani zan iya musa mata buƙatar ta a gare ni? Gashi ni kuma wallahi ba zan iya auren wannan ɗan nata ba mai mata har biyu. Yaushe yake da wani lokacin mutum a haka? Yanzu da ya aiki bar su da yaya Amina. Dan ga ta can a falo suna magana har yanzu. Gaskiya ni ba su min adalci ba. Dan me ba za su bari da shi ba sai su zo su saka bakinsu a ciki kuma? Zan iya cewa mama ko momi a'a ne ta ce. Ai kin faɗa ko dan na ga halinki sosai da kika iya yin magana a gabansu. Ba dole in yi magana ba tunda sun kasa fahimta ta da gaskiya. Maganar shi kuma munafiki wai har da faɗa musu wai ni na yarda. Kin san fa alama ya nuna suna matse da yayi aure ko za a kawo ƙarshen matar shi a gidan nan. Na ce ai Allah kaɗai ya isa da haka. A tunaninsu ni zan iya mata wani abun ne ko me? Dariya sosai Maryam ke yi tana ƙunshe baki kada su jiyo ta a falo. Ta ce wallahi dan an sa baki. Wallahi dan an san baki da tsoro ne yasa suke son saka ki cikin magana. Ban san ki da yawan raki ba haka dan na ga yanzu kina son ki sare akan matar nan.
Ƙawarki ko kishiyarki zan ce ban sani ba. Ke dai kika sani, su je can su ƙarata ba da ni ba. Shiga share ba shanu ba abin da ya shalle da zancen gidansa, shi da ya jajibo ta ya je can ya ƙarata da ita, su suka sani. Mama na shigowa falon ta ta zauna tare da jawo wayarta tana daddannawa, ta kira ɗan uwanta Kawu Salihu a waya. Kira biyu ya ɗaga waya, yana karɓawa ya ce, "Salamu alaikum Aisha, kun wuni lafiya?" Ta amsa, "Lafiya yaya, dama akan maganar yaronka ne na kira ka. Tabbas yarinyar da malam ya faɗa ta bayyana, sai dai ta zo da akasin da shi malam ɗin ya faɗa a za a samu, sai dai muna bakin ƙoƙarinmu don ganin ta yarda da maganar. Aisha, kin san dama malam ya faɗa mana za a samu jayayya akan hakan. Don haka abin da nake so da ke yanzu abu komai a hankali har mu cimma manufarmu. Allah ya gani alheri muke yaɗawa ba wani abu ba akasin hakan. Muddin hakan zai mana kwanciyar hankali, mu za mu bi ta ko'ina mu ga wannan abin ya tabbata akan haka ɗin. Shi ne mafita gare shi da mu duka baki ɗaya. Don haka yau da dare zan koma wurin malam in mishi bayanin komai ko akwai wani ƙarin haske akan hakan. Idan da hali sai ya yi mana istihara a gani ko ita ce zaɓin Allah a kan shi. Idan da alheri sai mu ci gaba da roƙon Allah a kanta. To yaya, na gode. Ta ce, "Allah ya bar zumunci." Ya ce, "Ba komai, Allah dai ya sa a dace, Allah ya sa mu ga bayan wannan abin." Ta ce amin, suka yi salama ta kashe waya. A gidan ya Amina sai haɗa kayana nake ina faɗin da safe za mu koma Abuja don gujewa wannan abin da ya kunno kai. Salama su Binta da Zainab ne a falon ya Amina, bayan sun gaisa suke tambaya ta, ta ce ina ciki ina shiri, gobe zan koma. Binta ta ce ba ta ce sati ɗaya ko kwana 10 za ta yi ba, yanzu kuma ta ce komawa za ta yi. Ta miƙe tana faɗin bari in ganta. Zainab ma ta biyo ta zuwa cikin ɗakin inda muke. Maryam na zaune da earpiece a kunnenta tana sauraron waƙa, ni kuma ina tsaye ina ninke kayanmu. Ina sakawa a jaka suka shigo ɗakin. Kallona Binta ta tana faɗin, "Wai za ki koma gobe?" Zainab ta samu guri ta zauna a kusa da Maryam take zaune tana kallo na. A raina na ce shegiya mai kama da ɗan uwanta. Wurin miskilanci, wurin miskilanci na ce da Binta gobe zan koma. Gobe zan koma. Gobe zan koma, ba zan iya fitinar da Yusuf suka fito min da shi ba. Wai akan wannan magana kike son komawa? Ai ko kin koma baki tsira ba, dan gara ki tsaya a yi ta ta ƙare a nan kowa ya san matsayin shi. Dan ni ma wallahi ban goyi bayan wannan magana ba gaskiya. Ina za ki iya da wannan 'yar iskar? Wannan matar ta ci mai baƙin kishin tsiya kamar kafura. Ke Nafisa fa ba ta sallah sai ta ga dama. Ki faɗa min akwai imani a gurin mutumin da bai cika sallar shi ba. Zainab ta ce ni inda take ban tsoro shine idan fa yaya zai zo weekend da sai ta biyo shi garin nan. Ta zo kawai don ta takura ma Anti Fati da yaranta. Tana ɗaki da miji sai Fati ce za ta girka masa abin da za su ci har ya koma. Wai kuma sunan an zo wurinta ita da take nan zaune. Amma haka zai koma Amma haka zai koma ba ta mijin ba, sai dai ta hango su suna mu'amalarsa a gidan da abokan shirarta. Sai da suka taka ma hakan birki, yasa yanzu ta daina biyo shi, don mama ta ce idan sun zo Anti Fati ce kaɗai za su yi girki har su koma. Hakan ya sa ta ga da gaske mama ke yi ta daina zuwa. Idan za mu zauna baki labarin Nafisa da shu'umancinta sai mun kai safe a nan. Na ce shi ne kuma su momi suke son ni saka na a cikin bala'i, sun san yadda take. Binta ta ce ni ma shi ne na gani. Wallahi Zainab ce ta katse ta da faɗin, ke Binta kin kai sa hankali ne da wayo ko haka kawai za su ce suna son wannan abin. Maryam ta ce shi na gani, ni fa ban ga wani abin jin tsoro a wurin wannan Nafisan ba, tunda kin ga har suna ra'ayi a kanki. Kawai akwai abin da suka hanga a hakan ne. Kai na girgiza na ce ni dai ba da ni ba wallahi. Kwata-kwata ba na ra'ayin auren mai mata a rayuwata. Shi ne kawai magana ta, amma ni wata Nafisa ba ta gabana yanzu. Na san ba ta gabanki, ya kamata ki janye wannan ra'ayin naki. Na ba kya son mai mata dan ke na san kuna daidai da ita. Ban iya magana ba don abin da nake ji a raina a lokacin nan. Binta ta ci gaba da faɗa mana halin Nafisa ciki da bai. Zaune nake a gaban ya Amina da mai gidanta sai Maryam da muke zaune saman kujera ɗaya. Mijin ya Amina ne ke magana bayan ta gama kora mishi halin da ake ciki da ni da gidansu AA har na ce zan koma gobe.
Magana yake min ta fahimta yadda zan fahimci komai. A tsanake ina sauraren shi. Sai dai hankalina yana kan maganar da muka yi da su Binta da Zainab a ɗakin mu ɗazun. Abin da na ji ya faɗa ne ya dawo da ni daga abin da nake tunani ɗin. Ya ce, a gaskiya Khadija, na so a ce sai kin gama karatunki za ki yi aure. Amma yanzu yadda wannan zancen ya fara ɓullowa, na san abu ne mai wuya ki samu ki gama karatunki ba tare da aure ba. Ya ce mun sha waya da Daddy yana mun complain ɗin ki ya aure haka nan. Dan ƴan uwanki ba wanda ya karatun gaba da secondary a cikin ku sai ke kaɗai. Hawaye ne ke fitar min daga fuskata da ban san lokacin da suka silalo min ba. Ya ce abu ne mai wuya idan Daddy ya ji zancen nan ya bar ki har ki ƙare karatunki babu aure. Don haka nake baki shawara ki lallaɓa wannan mutumin ya dakatar da maganar nan sai idan kin gama. Kin ga zuwa lokacin idan Allah ya kawo miki wani sai ku shirya ku yi auren ku da shi. Idan kuma wannan ɗin ne, to sai dai mu ce Allah ya sa albarka. Dan dai gaskiya Abdulsamad mijin aure ne ga kowace mace. Da sauri na ce, yaya Adam, don Allah ka bar zancen. Ka bar zancen shi, ni ba soyayya muke da shi ba wallahi. Kuma shi ma na san ba sona yake ba har cikin ran shi. Kawai dai dan ya ga iyayen shi sun nuna suna so ne, ya nuna musu shi ma yana so na. Na ƙarasa faɗin ni me zan yi da mai mata har biyu a gida? Ya ce ba a auren mai mata ne? Ya tambaye ni yana dariya. Na ce ga wanda ke so tana yi, amma ni kam har ga Allah ban da wannan ra'ayin a raina. Wannan ma ya Adam ban da fitina me ke akwai a cikin auren shi? Duk mace da ta shiga gidan shi ai ta san abin da ta taka ne. Ni dai dan Allah ku ba su haƙuri su bar wannan zancen please. Ya Adam ya yi saurin faɗin, a'a Khadija, ai mu ba mu shiga maganar aure ba. Ke dai ce dai da kanki za ki nuna mishi hakan. Yanzu idan mun hana Allah ya zo ya yi auren ku da wani, ido kike so mu kalle shi da shi? Ba fa zai manta da abin da muka faɗa masa ba. Na ce ni wallahi zan iya yanzu ma ba sai an jima ba. Zan kira shi in faɗa mishi maganar da zai sa ya jawo shi ya ce ya fasa. Ke da Allah can halina da ke rashin kunyar tsiya. Me za ki faɗa mai wanda zai sa ya jawo shi banda rashin wayan ki can? Ya Amina ce take faɗin haka rai ɓace. Da ni na ce wallahi ya inda ni na ce wallahi ya Amina, idan ba haka ne mai ba, tarko yake son ya ɗana min kawai ya cuce ni. Ki dai ba a sannu. Maryam da ke gefe na ta faɗa ta ce kin san mutumin da baya magana mugunta na nan tare da shi. Ya Adam da ke zaune yana kallo na ya haɗe hannayen shi saman chest ɗin shi ya ce kada ki faɗa mai magana da zai dawo ya dame ki daga baya. Dan ni na san ko waye AA, don kusan a unguwa ɗaya muka tashi da su. Na ce cikin ɓacin rai da damuwa, ni to yaya zan yi da shi? Lallaɓa shi za ki yi ku rabu lafiya. In ji yaya Adam ɗin ya ce mu. Kuka nake sosai. Ya ce ai ba abun kuka ba ne, don aure dole ne ki yi shi, sai dai yanzu idan za ki tsayar da wani ne daga cikin maneman ki sai dai ya ji kawai kin tsayar da mijin aure. Shawarar da ya Adam ya kawo yanzu ya yi min sosai. A haka muka tsayar da zancen. Ya ɗan daɗe yana mana nasiha kafin ya shige ɗakin shi ya bar mu a wurin da ya Amina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.